To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Matasa a Yau. Shirin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shirya a daidai wannan lokaci, kuma kai tsaye muna tare da Kwamarar Balarabe Rufa'i, shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya da ke fafutukar ganin sun kawo sauyi a Najeriya. Kwamarar Balarabe Rufa'i, muna maka barka da shigo a cikin shirin.
To, jama'a assalamu alaikum.
To kawai kai tsaye za mu dubi yadda ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya baki ɗaya ta fitar da sanarwa ta gama gari cewa za ta shiga zanga-zanga ta adawa da tsadan man fetur da ake fama da shi, wanda har ma ta buƙaci lallai adawa da wannan man fetur a farashin da ake sayar da shi baya. Tun kafin wannan ƙungiya ta ba da wannan sanarwa, mako guda kenan, a ranar Talata gwamnatin tarayya an tashi da sabon farashin man fetur, wanda gwamnati ta bayyana cewa ba makawa sai an maida farashin na man fetur ya zama haka. Me ka fahimta da ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi, kuma wani dalilin ya sa ce wannan ƙarin, da kuma zanga-zanga da ita ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta ce za ta shiga a ranar 15 ga watan Satumba da muke ciki?
To, uzubillahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wato gaskiyar magana, ya kamata 'yan ƙasa da gwamnati su fuskanci juna.
Kafin ma a zo maganar ɗalibai.
Eh, a yanda nake kallon wannan abu, akwai rashin fuskantar juna tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa akan abin da ya shafi ƙudurorin wannan gwamnatin.
Wato an samu gap.
Kuma An sami gap Na fahimtar juna
na fahimtar juna. tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da al'ummar ƙasa
da al'ummar ƙasa akan abin da gwamnatin ta ce za ta yi. Kaga dai na farko, gwamnati ta ce ta janye hannunta daga tallafin mai. Wannan kowa ya sani. Na biyu, gwamnati ta ce 'yan kasuwa za su kawo mai, za a sami wato competition a tsakaninsu, a haka kuɗin mai zai zama na cewar ya yi sauƙi. Wannan magana da gwamnati ta yi shi sa da yawa daga cikin 'yan Najeriya suke ganin to bari mu ga me zai faru, tunda gwamnati ta ce ta je tallafin mai kuma an saki farashin mai, wato
'yan kasuwa za su yi
wato abin da ake kira market forces, demand and supply da turanci kenan, su za su ringa determining.
Kaban mai tsada ka je ka sai mai sauƙi inda ake sayarwa.
Yawwa, to duk da wannan aka yi da gwamnati. So saboda haka abin da yasa na ce
Kana nufin wannan abubuwan ta yi ma 'yan ƙasa daɗin baki da wannan.
Yawwa, abin da yasa na ce an samu rashin fuskantar juna shine da zarar gwamnati ta ce ta janye abu, ta sake shi, ya shiga hannun 'yan kasuwa, kuma sai yanda farashi ya kasance. To ya kamata a gane cewar gwamnati hannunta a ɗaure yake akan abin da za ta iya yi. Matsalar da ake samu shine akwai rashin yadda tsakanin abin da gwamnati take faɗa da abin da kuma gwamnatin take yi.
Amma ba a gani kamar 'yan ƙasar ne ba su fahimci manufofin gwamnatin ba?
Abin da
Rashin fahimta ce ba a samu wanda sun shiga tsakani ba sun yi wa 'yan ƙasa bayani.
Na farko Yawa, na farko dai har yanzu gwamnati ba ta yi ainihin wato ta yada abun, ta jaddada abun, Manufofinta, mutane su gane inda ta sa gaba.
manufofinta.
Har yanzu babu wannan. Kaga a hukumar gwamnati akwai hukuma da ake kira NOA.
Hukumar wayar da kan 'yan ƙasa.
Hukumar, ni ban san wannan abin da hukumar take yi ba, ban san abin da wannan hukumar take yi ba.
Tana nan ƙarƙashin ministan yaɗa labarai.
To gaskiya ba sa aikin su, dan haka ake, gwamnati tana nan, 'yan ƙasa suna nan.
Kuma ga shi ministan yaɗa labarai, ga kuma mai magana da wani shugaban ƙasa, kullum suna bayyana manufofin gwamnati, kuma dukkanin ma'aikatan gwamnati akwai masu magana da yawun hukumar suna yi ma 'yan ƙasa bayani. Ko dai su 'yan ƙasa ne ba su fahimci inda gwamnati ta
To ai ita harka ta tattalin arzikin ƙasa karantar ta ake yi. Wanda suka karance ta sun san me ake ciki, wanda kuma bai karance ta ba sai ka san da irin bayanin da zaka fito kai masa Sannan zai Yawwa, a mataki daban-daban, sannan zai gane ainihin me ake nufi.
A mataki daban-daban.
Kuma wani mutumin karkara ne,
Da matsakaicin ilimi.
ba lalle irin kafafen yaɗa labaran da kuke amfani da su ma shi yana ji, sai ka san ta yadda zaka saka masa da wannan. Kuma shi ba labari in zai je masa, ba kowa ne zai je masa labari ba, sai wanda ya amince da shi. So akwai wannan matsalar. So saboda haka ni a fuskanta ta, gwamnati dole ta yi ƙoƙari ta ringa cika alkawarin da ta ɗauka. Kaga gwamnati ta ce za ta gyara duka matatun mai. In aka gyara matatun man nan, shine mataki na farko da za a iya samun sauƙin mai. Ka san me yasa dalili? Gwamnati za ta iya ba waɗannan matatu, daban na gwamnati ne, man nan ma kuma na gwamnati ne, sai ta ɗauka ta basu su tace man nan.
Ta ba su ɗanyen
To kaga babu zancen magana dala ta faɗi ko dala ta tashi.
To amma in kana magana a mallaki matatan mai, yanzu muka ga matatan mai ta Dangote ta nan gida Najeriya, duk da ɗan kasuwa ce, amma duk masu hasashe sun yi tunanin cewa za a samu sauƙi da rahusa. Amma a wani 24 kafin man nashi ya shiga kasuwa, muka ga wanda gwamnatin ma ke sai da a farashin nata ta ƙara shi sama, shi ma nashin an ce a farashin haka zai zo. Me hakan ke nufi?
To abin da yake faruwa shine kamar yadda na gaya maka, dole sai an fito an yi abin nan dalla-dalla. Gwamnati ta ce za ta ringa wato mu'amala da Dangote ba tare da dala ta shigo tsakani ba.
'Yan kasuwa.
Ma'ana za su ringa mu'amala da shi da naira. To idan gwamnati za ta ringa mu'amala da shi da naira, to mu abin da muke fata kenan. Amma kamar abin da na gaya maka, abin da gwamnati take faɗa wa 'yan ƙasa suna ji da abin da gwamnatin take yi daban ne. Saboda haka dole sai gwamnati ta zama mai gaskiya, dole sai gwamnati ta san cewar wannan abin da take yi na faɗa ba cikawa yana kawo rashin yadda tsakaninta da 'yan ƙasa, kuma wannan rashin yadda shi yake sawa 'yan ƙasa suna so su bijirewa gwamnati. Kuɗaɗen da ake zuwa ana so mai da su duk wata, dala miliyan 600, dala miliyan 600 haka muke fitarwa mu so mai. Idan ka jumlata kuɗin nan baki ɗaya a shekara, kana magana dala biliyan 7.9, wanda sai mun nemo wannan dalar mun je mun yi wannan cinikin ta ita. Wannan matata ta Dangote, kamar yadda ka zo da maganarta, da kuma aka ce an yadda za a ringa yin mu'amalar da naira. A yadda Dangote ya faɗa, matatarsa za ta iya tace mai 650,000, gangan mai 650,000 Eh, kowace ganga guda ɗaya za ka iya samun litan mai guda 130 a kowace ganga guda ɗaya.
Ganga a kowace rana.
Idan ka ɗauki 650,000 kai times 130, zai baka ganga mai wajen miliyan 60, litan mai kusan miliyan 60 A kowace rana an har zai tace wannan.
A kowace rana. Ya fi ƙarfin consumption na Najeriya.
To an yi ƙaryar daman consumption ɗin Najeriya cewa lita miliyan 60 muke sha, an yi wannan ƙaryar. Daga baya suka ga an gane, aka zo aka rage, aka ce ai lita miliyan 40 ne. Amma a yanda masana suka faɗa, a ainihin abin da mu muke sha na man nan ba zai huce lita miliyan 25 ba Eh, tunda ko a wancan lokacin yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka ce sun cire subsidy, saboda idan an yi subsidy din ana fita da shi ƙasashe makotan ƙasashe.
a kowace rana. Ana smuggling.
To shine a lokacin aka ce ana shan lita miliyan 60. Idan an yi subsidy
Wani ana fita da shi, gwamnati ba ta da ikon ta rufe bodoji ta daƙile harkar smuggling din sai an cutar da 'yan ƙasa ko sai an
To ai duk haɗin baki ne, haɗin baki ne da su wanda ya kamata su kula da kada a fita da shi din, da su wanda aka ce suna kula da harkar man, ya kamata ga ma'aikatan nan da za su tabbatar an kai shi wannan gidan mai, da su wanda 'yan smuggle din, ai duk an fito an faɗa wannan abin, duk 'yan Najeriya sun sani fa.
Iyakokin Da su 'yan smuggle
Gwamnati ya kamata fa ta tashi a tsaye. Duk waɗannan abin ba a ɓoye suke ba. An san cewa duk wannan almudahana, duk 'yan Najeriya wanda yake jin rediyo ko wanda yake kallon talabijin ko wanda yake fitowa bakin mai shayi hira, duk fa ya san wannan. Shi yasa kaga ai yana so a bijirewa gwamnati.
Sabida lura menene akwai alamu da suka nuna wannan?
Ah, yanzu maganar da muke ba akan ɗalibai za su yi zanga-zanga kake mun ba?
Ai zanga-zanga nuna rashin amincewa ce, ba bijirewa gwamnati.
To ai nuna rashin amincewa ai bijirewa ne.
Kin amincewa da tsarin gwamnati.
Kin amincewa da tsarin gwamnati. To saboda haka dole sai gwamnati ta zama mai gaskiya. In ta faɗa abu ta ce za ta yi, to ta tabbatar ta yi shi. Sannan kuma ba zai yiwu ana cewa ƙasa babu kuɗi, ƙasa tana cikin bashi, amma gwamnati ta ci gaba da irin yadda take kashe kuɗaɗenta, wanda wannan yana ƙara sa Eh, ba taƙa da kuɗi, wannan yana ƙara sa rashin yadda tsakanin gwamnati.
Wadaƙa da kuɗi. Yanzu da ko wani abu na wadaƙa da gwamnatin shugaban.
Ka san mu kullum mu ƙungiyar mu ta wato Rebuild Arewa Initiative for Development,
Ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya.
Ƙungiyar ƙoƙarin sake gina arewa, duka ƙudurorinmu na neman a tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa ne. Shi sa kaga muke da damuwar wannan rashin yadda ɗin da yake tsakanin al'umma da gwamnati.
Kana ganin akwai shi ba
Saboda babu abin da zai akwai shi yanzu. Duk mai hankali ya sani akwai rashin yadda. Wannan rashin yaddar shine yake buɗe ƙofa a sami fitintunu. To mu ba ma son haka, mu ba ma son haka, saboda mu mun san cewar ɓangaren mu na arewa fitintunun ma da muke fama da su yanzu kaɗai sun ishe mu. Mu yanzu mu fita muke nema, ba ma son wani bala'i da zai zo ya ɗoru akan wannan. Saboda a cikin bala'in da muke ciki yanzu, in ka fito yanzu, wanda yake ba a Najeriya ba, yanzu wanda yake ba a Najeriya ba, in ka ce masa ya zo Najeriya, ba zai zo ba.
Saboda me?
Saboda an ce an shiga an ɗauki sarki mai martaba.
Amma kuma da ka kamance shugaban kasa cikin satin da ya je ƙasar China, kuma ya bayyana wa masu zuba jari na ƙasar China ce Afirka da Najeriya wuri ne na inda ake zuba kuɗi kuma a kwashi riba. Ya ce su shigo Najeriya su zuba kuɗaɗensu. Idan Najeriya ba wuri ba ne wanda za a zo a 'yan ƙasashen waje su shigo, ya za a yi shugaba Tinubu ya bayyana wa masu zuba jari a ƙasar China wannan magana?
Ko shi ne nake gaya maka, duk mai jin labarai in ya ji an ce a Najeriya an shiga an ɗauki wani sarki mai iko an tafi da shi har sati 4 kuma har an kashe shi ba tare da an ɗau wani mataki ba, ba wanda zai zo wannan guri ya ce zai zuba kuɗinsa.
kai ke da
Kuma aka ce Najeriya, idan mutanen ƙasar waje suna karantawa, ba za a ce wai nan arewa ba ne nan kudu. Najeriya Najeriya ce.
Duka ƙasa suke.
Duka ƙasa ce. Saboda haka babu yanda za a yi a samu wani ci gaba kowane iri ne, ba wani ci gaba da zai dole sai an samar da zaman lafiya. Babu wanda kaga shugaban ƙasa ya je China ya gaya musu haka, amma ina tabbatar maka da cewa da zarar ya baro China, idan Chinese investors suka ce suna so za su Najeriya, ma'aikatansu wanda suke da sunan diplomasiya da sauran ma'aikatansu masu sa ido akan wasu abubuwa da suke da su, Gaskiyar magana ba lalle su ba su shawara su yadda su zo Najeriya ba, sai dai in su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda muke jin jita-jitar cewar ana haɗa baki, ana zuwa ana yin ta'addanci, ana yin dabanci domin a ɗauki wannan dukiyar ƙasa ba tare da sanin gwamnati ba, ko ba tare da bin wasu ka'idoji ba.
Wanda za su yi consultancy da tuntuɓa da duba.
Sai dai in su ma suna ɗaya daga cikin irin wannan ƙasashen kamar yadda yake zuwa mana, duk da dai wannan ba abu ne wanda aka tabbatar da shi ba, amma akwai alama haka.
Ya bayyana cewar ƙarin kuɗin man fetur nan ya zama dole. A ƙasar China da ya je, ya bayyana cewar ya ga tituna masu kyau, ya ga makarantun da yara suke cikinsu masu kyau, ya ga babu ambaliyar ruwa na laƙuma rayukan jama'a kamar da take faruwa a Najeriya. Ya gaya ma 'yan Najeriya mazauna ƙasar China cewa ba za a iya cimma wannan ƙudiri a Najeriya ba idan ba an ɗauki tsatsauran mataki ba. Tun da ya zo ya alƙawalin jaddada manufar shi ta ɗaukar matakai masu tsauri don bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Ba ganin yanzu muna kai in muka yi haƙuri da wannan tsare-tsare, jin daɗi na gaba a wannan gwamnati?
To, wato idan kai maganar samar da abubuwan more rayuwa,
kamar yadda ya gani a China da hanyoyi da makarantun yara.
Shi sa za a ƙara kuɗin mai. Ni a nawa tunanin ba abin da ya fi more rayuwa kamar ka sami na farko abin da za ka ci. Don wace rayuwa za ka more Da wace rayuwa za ka more idan baka da abin da za ka ci?
Baka da fargaba abinci.
To yanzu matsalar da take damun 'yan Najeriya kenan, matsalar da ake ciki kenan. Abin da mutane ya shiga hannunsu saboda taɓarɓarewar naira baya isar su suna siyan abincin da za su ci.
Kana ganin ba buƙata a zo a yi makarantun firamare masu sili da AC ba ake
Saboda haka Duk wannan ba a da buƙatar su yanzu. Yanzu babban abin da ake da buƙata shine ya za a sami food security. Food security, ai security kala-kala ne. Ƙasar China da ya je lokacin da Mao, Chairman Mao ya musu mulki kusan shekara 45 kenan zuwa 50 ina gani, sun tabbatar sun samu food security, suka kulla ƙasarsu, suka fara noma, suka tabbatar suna iya ci da ƙasarsu. Za a Ba su da, amma yanzu kowa a ruɗe yake.
Ba su da gaba ta abinci.
Duk wata magana da za ka yi, in kai kana iya zama ka ci abinci, wanda shi bai ci abinci ba zai gane me kake nufi ba. Na biyu, akwai tsare-tsare da yawa in har da gaskiya na samar da abubuwan more rayuwa, abin da ya shafi tituna da duk abin da ka sani. Wanda na je ƙasar Malaysia, tun daga airport da muka to akwai gate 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 da aka sa. Titi ne wanda yake ya kai kilomita kusan 80 kafin ka shigo cikin gari. Duk inda ka je akwai gate, duk inda ka je akwai gate, zaka biya kuɗi. Titin ƙasar China ce ta zo ta gina, ba Malaysia ce ta gina ba. Aka ban mata wannan kuɗin da ake karɓa shine za a biya da shi. Akwai hanyoyi da yawa in har da akwai gaskiya, babu cin hanci da rashawa, da za a kawo su wanda za a samar da irin wannan abubuwa na ci gaba. Akwai mutane da yawa ko a cikin gida, masana tattalin arzikin ƙasa sun san yadda ake kiran 'yan ƙasa su kawo kuɗinsu a yi wani abu. Yanzu wannan titin yanzu wannan titin, saboda Allah da Annabi, da aka ce an yi daga Lagos zuwa Calabar, za a ɗauki kuɗin gwamnati tiriliyan 15.
Na ci gaban ƙasa bakin Kalaba.
Kai ma kasancewa wannan abun babu tsari a cikinsa. Shine irin abubuwan da nake gaya maka ɗin.
Da ya kamata a kira ɗan kasuwa ya zuba jarin shi ciki.
Dole gwamnati To shi kuma ɗan kasuwa ai sai ya ga riba abun. Zan yi titi zuwa daga Lagos zuwa Calabar, an ce ku zo ku yi, za ku kashe tiriliyan 15. Za ku ce to shikenan, in mun kashe tiriliyan 15, yaushe za mu mai da kuɗin mu? Za su zauna duka su yi wannan, su ga meye ribar yin titi daga Lagos zuwa Calabar, shin wani yawan motoci nawa ne za su iya bi, yaushe wani irin kasuwanci ne za a yi kan wannan titi, gefe da gefe wani irin gidaje ne za a gina, me darajar su za ta kasance.
Har da zai laƙume rabin kasafin kuɗi.
Duk sai sun yi wannan. In sun ga ba su fidda kuɗin su ba, ba za su yi ba. So dole sai gwamnati ta zama mai gaskiya. Duk a maganar da nake yi shine, idan gwamnati ba za ta zama cewa ta riƙe amana ba, tana yin abubuwa na son zuciya domin kare wato interest na wasu kalilan ɗin mutane, a manta da wato interest na al'umma gabaki ɗaya, to dole za a yi ta samun wannan matsala.
Ta daina karkatar da hankali.
Kamar yadda kake magana, an ce za a yi protest wancan karan, ai gabaki ɗayan an ce za a yi protest, wanda kamar yadda na gaya maka, mu ƙungiyarmu tun a lokacin mun fito mun ce musamman a arewacin Najeriya muna ganin aka wannan protest ɗin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda yanzu nan abin da na faɗa na yunwa, babu yadda za a yi. Ƙididdiga ta nuna maka, ƙididdigan nan kuma fa ba daga wani ƙasa aka kawo ta ba. Bureau of Statistics ma'aikata ce ta
NBS.
Ma'aikata ce ta Najeriya, ita ta faɗa musamman a arewa maso yamma cewar kusan kashi 70 duk a cikin talauci ake, a cikin talauci ake.
Ta gwamnatin Najeriya. Don haka an shiga zanga-zanga akwai.
So saboda haka mutumin da bai ci abinci ba ka fito da shi titi, me a zuciyarsa? Akwai wani karin magana da ake faɗa da Hausa, aka ce wanda yake baka ba shi da shi, kai ma kuma baka da shi, da kai da barawo a ranar shawarar ku ɗaya. Wannan ba wani sabon abu ba ne, duk an sani. Shi sa ba ma so. Kuma in ka duba irin rashin tsaro da yanda wasu mutane suke nema su fi ƙarfin hukuma, suka gagari hukuma.
To tun da ka zo nan, su wa'annan ƙungiya ta ɗaliban Najeriya sun bayyana cewa kamar wasu mutane 'yan kalilan suna so su ƙwace makoma, abinda bature ke cewa fica ta su ƙwace ma fice sanan gaba ta yadda ba damar su iya zama komai a ƙasar nan. Ba za su yarda da haka ba. Kai ka ga akwai alamun za a ƙwace fica ta matasa ɗalibai da ke tasowa?
Eh, suna da gaskiya, suna da gaskiya. Babu yanda za a yi a arziki na ƙasa waɗansu 'yan ƙalilan su mai da sunansu. Man nan da ake magana ba daga wata ƙasa muke zuwa muke ɗauko shi ba, man nan na Najeriya ne, ko ba haka ba ne? Saboda haka babu wani dalili ko wani international treaty ko wani international agreement ko wasu cabals ko wasu tsageru a ce wai sun zo sun zama babu yadda za a yi da su akan a samar wa da ɗan Najeriya mai, wanda samar da man nan a yanda muka lura shine sauƙin man nan sauƙin rayuwa, ta'azzarar man nan ta'azzarar rayuwa. Ko yanzu wannan lokacin da aka ƙara man nan, a yanda yake kaya sun ƙara tashi. Kuma kai kanka ka san lokacin da kafin shugaba Tinubu ya cire tallafin man nan, kai kanka ka san buhun shinkafa nawa yake. Yana cirewa aka ƙara masa kusan 20,000 a kai ko sama da haka.
Daga nan kuma ya ci lula.
Daga nan ya ta ci gaba da haka. Saboda haka rayuwar al'umman Najeriya Tana da alaƙa da kuɗin man nan, wanda dole abinda student ɗin suka ce za su yi na protest, daman su ɗalibai kusan a yanda muka samu labari su ne sukan fito su jajirce akan abin da suke ganin gwamnati za ta yi wa al'umma wanda yake bai dace ba. Abin da ya sa ya kamata a ce ɗalibai suna da tsari.
Ba tare da nuna ɓangaranci ba.
Eh, ɗalibai suna da tsari. Dama mu abin da muke ki, ai shi fitowa a yi zanga-zanga, ai kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka dama, ai ba laifi ba ne, musamman kana da hujjojin da za ka yi. Abin da ake gudu shine da ka yin zanga-zanga kuma ya kauce ya zama wani abu, shine abin da kawai ake gudu. Amma ɗalibai suna da dama, suna da hujja su fito a cikin tsari a nuna wa gwamnati cewa kuma a yi a cikin ilimi. Kullum ni na rasa ina manya-manyan malamanmu da suke jami'o'i, ina suke ne? Yawanci na fi jin karajinsu idan suna maganar protest akan abin da ya shafi Albashinsu.
Albashin.
Duk da dai sun ce ba albashi bane kawai, abin da ya shafi ƙasa ma gabaki ɗaya, su ne suka fi kowa kima a cikin al'umma, wanda tunda su malamai ne, wanda idan suka zo aka haɗa kai da su, wannan protest ɗin bai kamata a ce ɗalibai ne kaɗai ma za su yi shi ba, da malaman su ya kamata su fito su da Malamai da ɗaliban kuma su fito da hujjoji da tsari wanda yake na gaskiya, a fito a ce wannan shugaban ma'aikatar matatan mai ga laifin da ya yi.
sanin Ya kamata a ce malaman ɗaliban. To tun da ka kawo wannan, ita wannan Ita wannan ƙungiya ta ɗalibai ta zargi cewa akwai rashin ƙwarewa da yin wato karkatar da hankali 'yan ƙasa da shi shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ke yi, har ma suka buƙaci a wannan zanga-zanga da za su shiga akwai wato buƙata ta sai an cire shi, sun gindaya wannan sharaɗi, sai an cire shugaban kamfanin mai na ƙasa, sai an dawo da shi farashin mai yadda yake a baya.
Kana ji ko?
Kana ganin akwai rashin ƙwarewa, kuma hakan tana iya sa shugaba Tinubu an shi wannan ƙorafi nasu har ta ga shi Mele Kyari ya rasa kujerar shi?
To, ni abin da zan gaya shugaba Tinubu shine ma'aikatansa, duk wanda ya san cewa yana yi ba daidai ba, to ya kamata ya ɗau mataki a kansa. Idan bai ɗau mataki a kansa ba, duk fa laifin kansa zai koma.
Shi kaɗai za a kira su.
Eh, shi kaɗai za a kirawo. Idan kuma ya ki ɗaukan mataki, to mu 'yan ƙasa muna da hujja da za mu ce bakinsu ɗaya. Wannan Wannan shine magana.
Da shi da makarraban shi.
Kuma ƙannan mu ɗalibai da suke so za su yi wannan abu, ina ba su shawara da su tsaya su jajirce su yi wannan abu da gaskiya, su tsaya su jajirce su yi wannan abu da gaskiya.
Su nemi 'yancinsu.
Su nemi 'yancinsu da gaskiya, kada su nemi 'yancinsu da wasa.
Ko da nuna bambanci.
Idan suka nemi 'yancinsu da wasa, to gaskiyar magana, maganar future da suke yi za su gani. Idan suka tsaya kuma suka dage suka nemi 'yancinsu da gaskiya, a maganar future za su gani. Ni na san abin da ya sa nake wannan maganar. Tunda mu ma mun yi ɗalibtan nan, mun san yadda abubuwan nan yake, kuma har yanzu daidai gwargwado muna tare da wasu daga cikinsu, mun san me yake zuwa.
Kamar me? Kun san damuwarsu kuma kun san me suke nema.
Eh, Mun san me yake zuwa yana dawowa a tsakaninsu. So saboda haka wannan ita ce shawara ta a wannan mataki da ake da kuma wannan protest da suka ce za su yi, su sani cewar protest ne wanda yake cewa na nuna damuwarsu akan halin da da kin amincewa da tsarin gwamnati, amma su haɗa kai da su haɗa kai da malamansu.
kin amincewa da tsarin gwamnati. Amma hatta kai su buƙaci Sai an kori shugaban kamfanin mai na ƙasa.
To, ai shi sa na ce maka abin ba ɗalibai ne kaɗai ya kamata ba, su haɗa kai da malamansu. Magana ta tattalin arzikin ƙasa ilimi ne mai faɗi wanda dole sai an fito da inda matsalar take. Ba lallai shugaban shi NNPC ba ne, in kuma shi ne laifinsa ɗin ne, sai a sallame shi, a kawo wanda zai iya, wanda mu kanmu a wani matakin ƙungiya mun yi irin wannan bincike kuma mun gane cewar saboda shi gaskiya idan an ce a kore shi ba laifi ba ne, ba dan komai ba, duk abin da ya faɗa baya cikawa. Tun yaushe yake cewa ma'aikatar Warri ta ce mai za ta fara aiki? Yau ya faɗa, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara.
Amma ka bari
Saboda haka ba shi da 'yan ƙasa ba za su yarda da shi ba. Kan ƙasa ba, idan ɗalibai sun ce a cire shi babu laifi, in shi ne ya zama matsala, ba ma shi kaɗai ba, duk wanda zai zama wa Tinubu.
Wato kana nufin ya kamata masu da kansu yi murabus su wa'annan shugaban?
Ah, to daman saboda Allah ka san da 'yan Afirka ba sa murabus, saboda ka san shi mukami a Afirka akwai Yawwa, shi ne gatan.
Shi ne gatan. In baka
Akwai na gora a cikinsa, in baka ka san ba a ritaya a Afirka, ba a resigning a Afirka, sai dai a ta rigima da kai ta ƙarfi da yaji sannan a karɓa, saboda kullum kana tatsa wasu abubuwa.
To a
So wannan ma kada ma kai tunanin ma daman zai yi, daman ba zai yi ba.
A ƙarshe kuma mun ga matashi mai magana da yawun shugaban ƙasa, abun mamaki, ya zo ya sanar da a kafar sada zumunta ta Facebook ma ya sanar da ya ajiye aikinsa da shugaba Tinubu. Mutane suna wato bayyana ra'ayoyi daban-daban game da ajiye wannan aiki da shi wannan matashi wanda ba a saba gani ba, abu ne bako a cikin gwamnati, kuma shine irinsa na farko da aka tafi a tarihin Najeriya. Me yasa kake ganin mai magana da yawun shugaban kasa Ajuri Ngelale ya ce ya yi murabus daga mukamin da shugaba Tinubu ba shi, har ma da dukkan wasu nauye-nauye da yake jagoranta na kwamiti-kwamiti da shugaban ya ce shi ya wakilta, ya ce ya ajiye?
To, wannan gasken magana duka za a yi ta harsashe ne, amma ni a gani na zai iya kasancewa kusan dalilai ko guda uku, watakila za a iya samun ɗaya daga ciki. Na farko, zai iya kasancewa shi a matakin aikinsa, tunda ka san ba a taɓa gwamnatin da shugaban ƙasa yake da masu ba shi shawara da masu taimaka masa akan harkar labarai kamar wannan gwamnatin ba. Kusan ni dai na san kusan wajen mutum bakwai.
Mukarraban shi ta ko?
Eh, a ɓangaren a ce wannan social media, a ce wannan public, a ce haka dai, sai ka rasa gane ma ya abin yake. To in ka sami irin wannan, dole za ga akwai gwara kai wajen tafi da aiki. To wannan zai iya sa watakila ya ga cewar shi gwanda ya ajiye aikin nan ya ban musu. Na ɗaya kenan. Na biyu, zai iya kasancewa kamar yadda nake faɗa a cikin hirata cewar ya kamata gwamnati ta zama mai gaskiya, ta zama mai faɗa da cikawa. Wannan zai iya kasancewar shi, ni gaskiya ban san shi ba, amma ina kyautata mata zaton shi ma ina kyautata mata zato, ni ban san shi ba.
Kana jin labarin Dan kishin ƙasa ne.
Eh, so ni na fi so in kyautata masa zato, watakila ya ga cewar ba a faɗa da cikawa, so shi ya gaji da ƙaryace-ƙaryace, saboda haka baraya eh, baraya janye.
Ya yi
Na uku, zai iya kasancewa watakila shi ma baya samun san ransa ne, yana ganin wasu suna wadaƙa.
Ko shi ba shi dama ba, shi ma ya rawa gaban hantsi.
Yawwa, an hana shi ruwan gaban tsantsinsa, kuma yana cin gwamnati, yana ganin wadaƙar da ake yi shi ba a yi da shi, saboda haka gaskiya ya gaji, shi ma bara ya tafi. Sannan kuma daga ƙarshe, kamar yadda ya faɗa, wanda abin da ya kamata kenan kowa ya yarda da shi, cewa yana da matsaloli na rashin lafiya a cikin iyalinsa, saboda haka zai je shi abin da ya ce kenan. In dai har ba a son tashin tashina da bincike, to Sai a bar shi a haka, shi kenan, ya je Allah ya ba su lafiya.
sai a bar shi. Da shi kuma Balarabe Rufa'i, shugaban ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya to Red kenan da muka kasance da shi ne ya Hassan iya tare da jihar gama shirin na matasa yau ke cewa sai wani jikon.
Allah ya ba su lafiya.